Barkanmu da haka, barkanmu da sallah. Na san mafi yawancin musulman duk duniya za a riga an yi sallah kuma ana ci gaba da ainihin shagulgulan sallah. Bari mu leƙa jihar Zamfara mu ga yadda mai girma gwamnan Zamfara, wato Dr. Muhammadu Matawallen Maradun, ya ainihin gudanar da ainihin sallarsa a Tudun Wadan Gusau, inda ainihin dubban al'ummar musulmai suka ainihin halarci idi tare da ainihin mai girma gwamna da kuma limamin wannan masallaci. Ga kaɗan daga cikin da wannan sallah ya kasance.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر،
الله أكبر.
الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر،
الله أكبر.
Bayan idan da an yi sallah ne aka ci gaba da ainihin shagulgulan sallah da gaishe-gaishe da ainihin makamantansu. To babban abin da muke so a Salinga TV ta nuna mana shine babu abu mai kyau irin a taimaka ma kuma a ji a tausaya ma waɗanda ba su da shi, musamman ma marayu. Malamai sun sha gaya mana cewa kyautata wa maraya wani abu ne. To babu mamaki mai girma gwamnan jihar Zamfara ya taka rawar gani ƙwarai gurin ainihin taimaka ma ainihin marayu a wannan jiha, wanda yake su ma suka ji daɗi daidai da ainihin masu iyaye. Kai, inda zaka kalli ma wannan hotuna da kuke kallo yanzu, za ku iya cewa a Salinga, ai wannan an jiyar da su daɗi fiye da ma waɗanda suke da iyaye, domin ya shirya musu ainihin lunch ne, ko kuma in ce dinner ta musamman, inda aka gayyaci marayu daga ko ina suke a jihar Zamfara domin su zo su ci abincin mai girma gwamna. Domin alfahari ne a ce yau ka zauna da gwamnan jihar ka, ka ci abinci da shi tebur ɗaya. To waɗannan marayu an musu wannan karamci, inda mai girma gwamna ya gayyace su, aka zauna, aka ci abinci, aka yi wasa, aka yi dariya, kuma aka yi raha. Su ma suka san cewa eh, lalle muna da uba, ko da ainihin asalin iyayenmu sun mutu, mai girma gwamna ainihin ubanmu ne. Dole mu jinjina ma ainihin mai girma gwamna kasancewa ya samu wazirai. In muka ce wazirai, ana nufin kwamishinoni da ainihin sakataren jiha, wanda ke masu bashi shawara akan aikace-aikace na ainihin da ya shafi talakawa kai tsaye. Domin duk lokacin da aka ce an samu gwamna mai jin shawarar al'ummarsa, to zaka ga aikace-aikacensa babu kurakurai sosai a ciki, sai dai a ce masha Allah. Saɓanin wanda za a ce shi kaɗai yake gudanar da mulki, baya sauraron ainihin shawarar al'ummarsa, wannan zaka ga akwai kurakurai da dama. Gwamnan jihar Zamfara ya fita daban da ainihin sauran gwamnoni gurin jinƙan al'ummarsa, gurin tausaya musu da kuma ainihin jawo su a jiki da kuma sauraron ji menene buƙatuwansu, ya kuma yi musu daidai abin da Allah ya bashi iko. Za mu iya cewa jihar Zamfara babu shakka ana gudanar da ainihin mulkin dimokuraɗiyya daidai gwargwado, inda talaka zai mori abin da ya zaɓa ba tare da yana wash mu dai ba mu ji daɗin wannan gwamnati ba. A nan za mu yaba ma ainihin gwamna ƙwarai da gaske gurin sauraron shawarwarin al'ummarsa da kuma kwamishinoninsa da ainihin sakataren jiha, domin na tabbata su ne suke ba shi shawara domin ya abin da ya kamata ainihin ga talakawa, saboda me? Talakawan ne suka zaɓe ka. To kaga kuwa dole ne a yi musu abin da zai wadatar da su kuma su ji daɗi, su san cewa eh, su 'yan ƙasa ne kuma 'yan jiha ne. Muna fata al'umma za su yi koyi da mai girma gwamnan jihar Zamfara, ganin cewa al'umman jihohinsu su ma sun ji daɗi kamar yadda al'umman Zamfara suke jin daɗi. A kasance a shiri na gaba da za mu ji ainihin yadda al'umma waɗanda ainihin 'yan asalin jihar Zamfara ne amma suna zaune a wayansu duniyoyi daban-daban ba Najeriya ba, yadda suke ganin irin aikace-aikacen da yake yi, kuma suka turo masa Salinga TV da saƙonnin godiya da irin abubuwan da gwamna yake musu, ma'ana yake ma iyayensu, yake ma 'yan uwansu da ainihin kuma jiha baki ɗaya. A nan muna miƙa ainihin godiyanmu da kuma gaisuwanmu ga dukkanin ilahirin al'umma musulmin duniya da kuma sauran jama'a baki ɗaya. Muna fata Allah ya ci gaba da zaune da Najeriya lafiya da kuma ainihin arewacin Najeriya lafiya.
Salisu Umar Salinga muke cewa a ci gaba da subscribing din Salinga TV a YouTube, ana sharing video ɗinmu, ana commenting, kuma ana kuma liking. Mun gode ƙwarai da gaske.